To na biyu shine idan matar an kai ta gidan, to shi ko mijin rannan tarewa kenan. To akwai ladubba na shari'a. Ladubban shari'a ana so yi tsarki. Tsarkin nan guda biyu, tsarki na fili da tsarki na ɓoye. Tsarki na fili shine ya yi wanka, ya shafa turare, ya rangada ado da duk abin da zai zama mai wato abin hankali mai ban sha'awa, to lallai ya yi. Sannan tsarki na ɓoye shine ya istighfari, ya kuma yi wa Allah alkawari duk abin da ya yi a datsa, in namiji shi yana da datsa ɗin, da abin da ya yi a datsa, abin da ya a dandali ya bashi daga yau, da abu na samartaka ya bashi yanzu yau shi ma magidanci ne. Ya tashi daga warin takalmi ya zama takalmi kafar dama da hagu. Saboda haka sai ya nemi gafara ya tuba, duk abin da ya san ba mai kyau ba ne to ya bashi daga ran nan, kuma yi wa Allah alkawari ba zai sake ba. To shine tsarki na ma'ana. Sun yi wannan, an so in zai shiga ɗakin ya shiga da kafar dama. Ita ce shari'a, komai mai muhimmanci da dama ake fara yin sa. Sannan in ya shiga ana so ya sallah raka'a biyu ta nafila, godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma neman goyon bayan Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan ita mai ɗakin nasa amaryar tana cikin halin yin sallah, to an so ta bi shi a yi sallar, sai su yi sallar raka'a biyun an idar, kuma ba a ce a raka'a biyun ga sura da za a karanta ba bayan Fatiha, ko me mutum ya so ya karanta shi kenan. In ya idar kuma sai ya addu'a. Ita ma addu'ar ba wani abu takaitacce da aka ce sai shi, sai dai kawai abin da ake so da malamai sukan lura da surori da ayoyi na Alkur'ani wanda suke da wani wata gaba, akan ce a karanta wannan, kamar su Ayatul Kursi, kamar su Li'ilafi, domin neman tsari, su iza ja a su Alam na sharaha da neman buɗi, to a iya karanta su da sunan Ubangiji Arraqibu da Alhafizu, duk ana kiran Allah da wannan, a ja sunan Ubangiji Alhafizu Arraqibu, sannan ai addu'a a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya fidda shaiɗan daga wannan auren, ya fidda hawan nafs daga wannan auren, ya fidda sayyi'atul a'mali daga wannan auren, sannan kuma ya saka albarka a ciki, ibada zuri'a saliha tayyiba kasira, sannan ya sa kwanciyar hankali a tsakaninsu, shi hankalinsa ya kwanta da ita, ita hankalinta ya kwanta da shi. Allah ya sa ta zama ita ce matarsa ta arziki, Allah ya sa ya zama shine mijinta na arziki. Wannan shine abin da ake yi a tsari. To wannan ita ce gaba ta biyu ta harkar wato tarewa.